Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Kai ku doka mana tamburan saraki, taka lafiya turaki, fannin magana bar baki, da ɗan jirgi ya yi daban da keke, mai doki ya darar wa jaki, muna da zuba me muke da rake, ga Atiku Abubakar turaki, magani mai samun tsira ta warke. Matsan Wazirin Adamawa yau da gaske, inda duka ga baraka tsaya ka dinke. Zo Wazirin Adamawa baba zaki, tunda kayo shuka ka sanya taki. Ɗan maza sun ga.
A ranar Laraba 6 ga watan Afrilun shekara ta 2022 dai Dr. Aslam Aliyu Kaura, wadda ɗaya daga cikin shaƙiƙiya kuma asalin 'yan jam'iyyar PDP wadda ke goyon bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, ta ƙaddamar da rabon tallafin abinci na azumi a madadin mai gidanta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar. Bikin wanda aka gudanar da shi a nan Gusau, babban birnin jiha, ya samu halartar shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomi 14 da dandazon magoya bayan jam'iyyar PDP wanda ke yi Atiku Abubakar fatan alheri, da ma mata da ƙananan yara waɗanda suka yi jinjina akan wannan tsarin da wannan baiwar Allah ta fito da shi, wanda kuma suka shaidi cewa duk shekara tana aiwatar da wannan tallafin ne a madadin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar. An soma wannan bukin da ne da jawabai daban-daban daga shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar PDP na faɗin jihar Zamfara, inda suka yi tsokaci akan muhimmancin gudunmuwar da ita wannan 'yar tahalikar, wato Dr. Aslam Aliyu Kaura, take takawa wajen ci gaba da yaɗa manufofin Atiku Abubakar a jihar Zamfara da kuma hubbasar da take na ganin cewa ta faranta wa al'umma a duk watan azumin Ramadan.
Mai girma Gimbiyar Ƙauren Namoda a Hajiya Aslam, mai girma shugaban ƙungiyar ciyamoma na jihar Zamfara Alhaji Nuhu Umar Bungudu, yan uwana shugabanni na ƙananan hukumi 14 da muke a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sorry, yan jarida, ba ku yi hankuri ban mance da ku da maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu nuna mana wannan lokaci. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan ita ce halayyar jam'iyyar PDP, karamci da mutuntawa, musamman ma ga irin wanga lokaci da muke tsakiya ta ibada ta watan Ramadan. Duk abin da aka gani na wurin, na imani da ko gwamnati ba ta iya raba kaya, gwamnati ba ta iya raba kaya. A ce an ɗauko shinkafa Thailand, an aza kwai, an aza madara, to duk kwamishinan da ka kira kan miƙa ma cikin gwamnatin ta Zamfara sai ya anshe su. An ce yi jawabin mara bane, amma ɗaya hankuri sai na taɓa don an ma abin da na kaso in gani. Ubangiji yana ce mana sada duk za ka yi kyauta, ka yi abin da kake so. Duk wanda ya kalli wannan abubuwa da wannan bai Allah ta yi a madadin Wazirin Adamawa, ta tabbatar da ba harka ba ce ta karanta, harka ce ta wadata. Allah yadda za ta horanta wa wannan bayi rayuwa, Ubangiji Allah ka horanta mata da ita da Wazirin Adamawa. Allah, ba mu da wata buƙata da ta wuce mana albarkacin wannan wata na Ramadan, ka tabbatar mana da wannan bawa na ka zama shugaban ƙasar Najeriya. Allah, tun daga sama har ƙasa jam'iyyar PDP, Allah, tun daga foundation har ruhi, Ubangiji Allah ka ba jam'iyyar PDP Najeriya. Jihar Zamfara, Ubangiji Allah ka dawo da jam'iyyar PDP da mulkin jam'iyyar PDP. Kuma wannan Allah ka sa ya zama sanadiyya ta sila ta samun zaman lafiya a jihar Zamfara. Wannan musibu da suke yawo a cikin jihar Zamfara, Ubangiji Allah ka kawo mana da su. Laifukan da muka jarabce mu da su, Ubangiji Allah ka ba mu ikon bari. Kamar da kuka sani, ba sai na ƙara faɗin abin da PDP take yi ba. Kuma ita wannan boya Allah ta nuna lalle tare take da waziri. Mai girma waziri, ga amana munan gare ka. Idan Allah ya baka wannan dama aka samu wannan abu, to ga amana munan zuwa gare ka, a riƙa muna ita, ita kuma ta ci gaba da riƙa wannan bayan Allah da a ƙasa. Muna fata Ubangiji Allah albarkacin wannan wata na Ramadan, duk bukatun da muke da su Allah ka biya muna. Waɗanda suka zo, shugabanni na ƙananan hukumi 14 da muke tare da su na wurin, Allah duk ka san bukatunmu, Allah Ka biya mana. Ubangiji Allah ka dawo da nasara ga jam'iyyar PDP.
PDP, PDP Power, Nigeria, Nigeria. To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP jihar Zamfara, Kanal Bala Mandara Tara, wadda shugabar mata ta jihar Zamfara Hajiya Madina Shehu take wakilta, Excellency Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Kaura, kuma sarkin yaƙin Atiku a jihar Zamfara, ko in ce a Northwest, shugaban jam'iyyar PDP na Gusau Local Government kuma mai masaukin baki, sauran ciyamoma 14 da muke tare da su na jam'iyyar PDP, 'yan jarida, media, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaya nan ne domin in kaddamar da wannan karamci da Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Kaura ta kira ciyamoma na ƙananan hukumomi 14 na jam'iyyar PDP da national delegate ɗinmu domin ta faranta ma 'yan jam'iyyar PDP rayuwa cikin wannan wata na azumi. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan karamci da ta yi ma jam'iyyar PDP, to abu ne wanda ake cewa mace mai kama da maza. Ta yi namijin ƙoƙarin da maza ya kamata a ce sun yi wannan abu, amma ga mace ta yi wanda abun da mazan ba su yi ba. So alhamdulillahi, muna godiya 100% bisa ga wannan namijin ƙoƙari da ta yi. Kamar yadda abokina ya yi jawabi, chairman na Gusau Local Government, cewa ko dubi kayayyakin da ya san babu gazawa a ciki kuma babu harka ta karamta ciki. Wannan akan Baba Atiku, Allah ya saka maki da alheri. Wannan faranta ma 'yan jam'iyya da kika, Allah ya faranta maki rai, sa Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kin san maganganun da muka yi da ke na mace-macen da muka yi ta yi da ke baya na sirora waɗanda ba su yi ta ba da ma wanga bai. So mu ba mu san Atiku ba, ke Atiku mun damƙa maki amana kamar yadda muka faɗa maki, tana hannunki. Idan Allah ya kai Baba Atiku ya zama, to ke za mu bi kuma ke za mu riƙewa, ko da gudu mun ka rugo muna kawo gidanki. Kuma muna da yaƙini bisa ga adalcin da akwai tsakaninmu da ke, insha Allah duk yanayin da za a cimma ko da an samu mulki ba zai canza ba, saboda akwai mulkin abu bai canza ba, to ballantana kuma ya ƙara samu mun san ba zai canza ba. So a madadin ciyamoma 14 na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, ina godiya ƙwarai da gaske, kuma ina godiya 100% zuwa ga wannan namijin ƙoƙari da ciyamoma da national delegate aka faranta wa al'umma. Kuma muna baki tabbacin cewa in Allah so ya yarda, mu kanmu dukkan mu ciyamoma 14 na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, bakin mu guda, maganan mu guda. Idan muka kai ƙarshen za mu yi abu guda shi za mu yi. To dukkan maganganun nan da kika san mun yi da ke suna nan, ba za mu canza ba kuma ba za mu tashi ga inda muka yi su da ke ba, sai in ki aka samu wani canji daga wurin ki. Kuma muna da yaƙini ga wurin Ubangiji ga yadda muka zauna da ke, mun san insha Allah ba za a samu wani canji wanda ba daidai ba zuwa daga wurin ki. So muna godiya, Allah ya saka maki da alheri, Allah ya biya bukatu. Kuma da wannan nake buɗe wannan raba wannan kaya, ina declaring nashi open da kika yi. Allah ya saka maki da alheri, kuma Allah ya sa Atiku ya zan shugaban ƙasa, mu zo mu anshi abin da ya wannan, mu ma mu ba wasu waɗanda na wannan ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Kanal Balamande Mai Murabus, wanda shugabar mata ta jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara Hajiya Madina ta wakilta, ta jinjina ƙoƙarin Dr. Aslam Aliyu Kaura akan wannan hubbasar da take duk shekara, ta kuma ba da tabbaci da goyon baya cewa al'ummar Zamfara suna goyon bayan tsarin takarar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, domin a ta bakinta shine abin da zai kai al'ummar Najeriya gacci.
Najeriya, Najeriya, Zamfara, Zamfara. To alhamdulillahi rabbil alamin. Mai girma shugaban camoma na local government 14 na jihar Zamfara, Alhaji Nura NU, masu girma camomanmu na local government, mai girma Madam Ɗita, sarkin yaƙin Baba Atiku, masoyar Baba Atiku, ina za ka Atiku, ina ke hito Atiku. Kin daɗe kina Baba Atiku hidima a jihar Zamfara. Wannan ba wannan an na farko ba, amma gaskiya wanga ne ya sai ni ga mu da gwamnati. Magana babu ba mu da gwamnati babu ta, don wannan abin da kin kai ko gwamnati ba su yi rabi ne ba. Muna godiya gare ki, muna godiya ga Baba Wazirin Adamawa, Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya sa ya zama sanadiyyar samun nasarar Baba Atiku. Yadda kun ka haranta mu mutane da cikin wannan watan Ramadana, kun ka haranta ma jam'iyyar PDP jihar Zamfara rai, Allah Ubangiji ya haranta muku rai, ya biya muku bukatu. Kuma ina ƙara godiya akan idan kuka diba nan akwai kwai, maza ba su cin kwai. So krai ɗin ga na kwai na san duk na mata ne. Muna ƙara godiya, Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya ba Baba Atiku Najeriya. Eh, ya bashi, Allah ya sa ya zama sanadiyar kauce rashin zaman lahiya da muka fuskanta a Najeriya.
To sai dai mai bukin Dr. Aslam Aliyu Kaura, wadda ta yi dogon jawabi akan dalilan da yasa ya kamata 'yan Najeriya su bara manufofin Atiku Abubakar baya. Ta ce Atiku Abubakar yana neman shugabanci ne domin kawo sauyi mai ma'ana da kuma ganin cewa ya canza tsari na al'amuran rayuwar al'ummar 'yan Najeriya, la'akari da matsalolin da al'umma suke fuskanta a faɗin ƙasa Najeriya. Ga dai jawabin nata da ta yi ga al'umma kuma goya bayan jam'iyyar PDP a wajen taron.
Mai girma ciyaman na ciyamomi na jihar Zamfara, Alhaji Nura Bungudu, da mai girma ciyaman na masaukin baki, Alhaji Anas Gusau, da mai girma ciyamomi 14 na wannan 14 local government da muke da shi cikin jihar Zamfara na PDP, jam'iyya amana, jam'iyyar rashin cin amana, jam'iyyar adalci. Mai girma na PDP na jihar Zamfara, Kanal Bala Mande, da girma 'yan gwagwarmaya, 'yan amanar nuna ta jihar Zamfara, Hajiya Madina Shehu, 'yan uwana maza da mata, 'yan jarida, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. A yau rana ce ta farin ciki gare ni a matsayina na mace, wanda a musulunci, a addinance, kowa ya san abin da mun ka sani a Ƙur'ani, a rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kuma ku maza shugabanninmu kuke, kuma mun tabbatar da haka a kowane lokaci muna bayan ku, dan idan wanda ya bar shari'a matsayin musulmai, to ba mu ɗaukan ma kanmu abin da Allah ɗora mana ba a matsayin mu wanda aka halitta yan adam. Jajircewa da zaman ku maza shi yasa kuna da abubuwan yi, kuna da harkokin yi. Mun kaga ya dace mu roƙe ku, ku zo ku riƙa mana wakilci, kuma kun ka aminta da haka. Ina alfahari da haka, kuma ina mai tabbatar muku cewa PDP uwa ce, uwa ce wadda take riƙa 'ya'yanta ba tare da yaudara ba. Duk wani ciyaman da an wurin ga muna ba shi tabbacin cewa muna tare da shi 100% ba tare da juya mashi ba ko cin amanan shi. Yadda kuka riƙa mu tun lokacin da PDP ta wace a jihar Zamfara, kuka tallafa ta, kuka raya ta, ta kawo abin da ta kawo. Insha Allahu za mu da ku har 2023, har mu shiga bila, kuma ku tabbatar da cewa wakilcin da kuka ma al'umma ku, al'umma sun tabbatar da cewa mu mutane ne masu amana. Abu na farko da nake so in kira da shi shine akan wannan kayan azumi. Abun da na sani shine duk wanda annan guri inda dan PDP ne ya cire kuɗin shi. Ciyamomin local government, mun ji irin ƙoƙarin da kuke yi ga mutanen ku da mun ka bari a karkara kuna wakilta. Sai mun ka ga ya dace a matsayin mu mu da a tare da ku mu ƙara tallafa muku, domin mutanen nan su tabbatar da kuna da wakilci, kuma su ƙara hankuri su tabbatar da cewa ku shugabanni ne na gari wayanda sun ka fito cikin rana sun ka zaɓe ku. Wazirin Adamawa, abun da nake tabbatar muku da cewa kamar abun da Algon yake faɗi na mu riƙe amana, mutum ne mai amana, kuma mutum ne dattijo, mutum ne wanda ya san ƙasa, mutum ne wanda ya san darajar al'umma, mutum ne wanda bai da girman kai, mutum ne wanda ya taɓa riƙa Najeriya kuma ya san yadda zai gyara Najeriya. Mu ina da yaƙini sha Allahu mai gida na Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya hito wannan takarar ne da ya taimaki al'ummar Najeriya, domin kowa san shi, Allah ya ba shi shekaru masu albarka, ya ba shi lahiya, ya ruwa mashi asiri. To in bai da zuciya ta son al'umma, ya kamata a ce ruhin asirin da aka gare shi zai yi tunanin cewa ai ina da kuɗin da zan ci da kaina da 'ya'yana da duk wanda nake so ya ɗauka. Amma zuciyar ta mutu akan taimakon Najeriya. Shi yasa a kowane lokaci yana ƙoƙarin ya ga cewa al'umma sun fita halin da suke ciki a halin yanzu. Jama'a, yanzu ba muna tunanin wane ne PDP, wane ne APC, wane ne APGA, wane ne wani jam'iyya, gata nan gata nan.
Abin da mu muke tunani, ta yaya ne za mu haɗa kai, ni da kai mu haɗu mu gyara Najeriya? Ta yaya ne za mu haɗa kai mu samu zaman lafiya a jihohinmu? Domin waɗanda a cikin karkara ba su san wace fati za su yi ba, amma abubuwan da suke faruwa a yanzu su suke shafa. To mu burinmu mu ga cewa al'umma sun samu zaman lafiya. Za ku ga cewa babu abin da ya fi albarkacin abubuwa daga ƙauye suke fitowa kamar noma. Ba za a je garin cikin garin Abuja ba a yi noma. Haka za ku gani ba za a shiga cikin garin Abuja ba a kashe mutane. Inda arzikinmu yake da tattalin arzikinmu yake a ƙauyukan nan shine ake bi ana kashe al'umma bali bala. To ina kira gare mu da mu haɗa kai, mu aji wasu abubuwan son zuciya. Al'umma, ku fahimci mu 'yan PDP taimako muke son mu yi, muna son mu taimaka muku, ba muna son mu hau mulki duk abubuwan da kuka ɗora mu ko kuka yi alkawarin za su muna mu ci amanan ku. Mun gwada kun gani, muna roƙon kuma a ƙara gwada mu. Kuma ina so in tabbatar muku ba yau ne na farko a shekarun da na fara wannan abun azumi ba duk Ramadan ya kama, domin wata ne mai alfarma wanda muke roƙon Allah ya ba mu rahama, mu sanyaya mu mutanen da ke ƙarƙashin mu, kuma mu masu abubuwan da za su ji daɗi domin su yi walwala, su yi ibada cikin farin ciki. Amma lokutan baya sanin kanku ne, gwamnatin da ta kahu gwamnati ce ta PDP. To ba za ku fahimci muna yi ko ba mu saboda abu guda ne. Amma yanzu an ba mu mu kaɗai, mun zama abun tausayi. Daga mu sai wayannan bayan Allah, mun riƙe ku amana. Duk abun da kuka ga mun baku, ga yanan ciyamomi sun san abubuwan da kuke yi, sun san mutanen da za su nema domin su ba su wayannan abubuwan domin su ci gaba da harkar azumi har Allah ya ba mu gwamnati. Mun iyakar mu domin mu tabbatar muku cewa ko ya yake muna da zeal, muna da niyyar mu kyautata muku. Idan Allah ya ba mu gwamnati, za mu ja ku a jikinmu, ba za mu yi abu wanda naku mu share ku mu ajiye ku a gefe ko mu fara da ku mu bari. A'a, za mu ci gaba da ba ku kulawa domin mun san ba mu iyawa sai da ku, kuma ba ku iyawa sai da mu. To abu ne wanda mu ne adda mulki, kuma na kasan su ne gwamnatin, saboda ita gwamnati ita ke zaɓe, shi kuma mai mulki shine kawai mai mulki. To mai mulki baya iya zaɓen kansa, dole ne sai da al'umma. To duk lokacin da za mu ce bari ni ina iya ɗaukar rayuwa na in manta mutane na, ciyamomi, ai suwa ciyamomin local government, babu ruwana da su, babu adalci a ciki. To don Allah ina roƙon wannan wanda Allah ya ba wannan tallafin ya kai gare shi, ya yi godiya yanda ya zo mashi koya ne. Insha Allah idan muka kama gwamnati za mu yi abun da ya haka nan, kuma za mu kare mutuncin ku. Kuma ciyamoma, ina mai tabbatar muku da cewa ni duk wanda ya sani a matsayina na 'yan siyasa, ban san kowace siyasa ba in ba ta Atiku Abubakar ba. In ka ce Atiku ka kai, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuma a jihar Zamfara Mahadi za mu yi, domin Mahadi wanda ya hankuri ya gwagwarmaya ya rasa kujerar shi akan wannan jam'iyya ta PDP. To ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk wani ɗan PDP mai kishin PDP da sauran ciyamomi da sauran delegate na jihar Zamfara, ku zo mu yi Mahadi, domin Mahadi ya nuna mana ɗaya yake, mu ma za mu nuna mashi ɗiya muke. Ni adawa ba ta ban tsoro, amma ina yin adawa cikin tsafta, ba na tashin hankali, ba na sa yaro na ya tashin hankali. Abin da ni sani matsayina na 'yan siyasa, ina da ra'ayin da zan yi. Kuma duk wanda san Dr. Aslam Aliyu in ta ce ba ta abu ba ta yi, ni 'yar PDP ce, Atiku ni kai, duk inda ya yi can nike. To don haka a matsayina na 'yan aƙida, 'yan gwagwarmaya, 'yan adawa, na tabbata cewa duk mutanen da nake tare da su, ciyamomi gabana guda 14, 'yan adawa ne ta hakika. Kuma za mu ci gaba da adawa har mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara ta samu abin da take nema da ƙasa baki ɗaya. Ina mai tabbatar muku ba za mu juya muku baya ba, kuma ba za mu ci amana ku ba, za mu riƙe wannan aikin har inda Allah ya kai mu ƙarshen rayuwarmu. Muna wannan hulɗar ba don komai don domin al'umma su ci gaba. Dan a siyasa ba abin da Allah bai bani ba, amma ina siyasa ne domin yanzu al'ummata. In kun ka dube ni a matsayina na cikin adawa nake, kun bai hana isabin al'ummata ba. Don jama'a, idan mun ka duba muka ce okay, saboda wannan ba jam'iyyar mu guda ba, ni za a aje al'ummata, su al'umma sun sa adawan da muke yi ne. Duk kai alkawali, kai rantsuwa da Alkur'ani mai girma za ka yi aiki tsakani da Allah, to wallahi idan yaƙin Uhudu aka yi sai na yi aikin. Kun ban san dalilin da zai sa a yi abin da za a wai man wani walakancin da bai laihi ba, dan ko Allah bai kama ka inda baka da laihi. In radda duni laihi amma hukunci.
An kammala wannan taron da kaddamar da raba waɗannan kayan da kuma bai da shi ga magoya bayan jam'iyyar PDP a matakin Ruhuna da kuma mazaɓu da ƙananan hukumomi 14 da muke da su a nan jihar Zamfara.
Kai ku doka mana tamburan saraki, taka lafiya turaki. Fannin magana barwa baki, da ɗan jirgi yayi daban da keke, mai doki ya darar wa jaki. Muna da zuwa me muke da rake, ga Atiku Abubakar turaki, magani mai samun tsira ta warke. Matsan Wazirin Adamawa yau da gaske, inda duka ga baraka tsaya ka dinke. Zo Wazirin Adamawa baba zaki, tunda kayo shuka ka sanya taki. Ɗan maza sun ga.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.